Rahmanir Rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugo waya suna tambayar mafarkin yaƙutu. Abdulgani Annabulsi a cikin littafinsa Taɗirin, mujalladi na farko, shafi na 377, a harfin ya'i yana magana akan watan ainihin yaƙutu. Ga abin da yake faɗa. Ya ce shi yaƙutu a cikin mafarki farin ciki ne da kuma wasa, al'amuran wargi ko wasa. Duk wanda ya ga ya yi azurfa ko ya yi watan kamar hatimi na yaƙutu, to lallai zai zamanto mai yawan son ado a bayyane kenan, kuma ɗaukakar shi za ta ci gaba. Wanda ya ga ya riƙi yaƙutu, mai yiwuwa za a haifa mai wani ɗa wanda yake yana da mutunci da ƙima a idon mutane, ko kuma wata ‘ya, ko kuma ya mallaki wata baiwa ko wani abin amfani. Wanda bai da aure in ya ga ya riƙi yaƙutu ko watan azurfa ko kuma watan kamar wani abu makamancin wannan, ma'ana narkakkiyar yaƙutu ko a ce azurfa, haƙiƙa zai yi aure na wata mace kyakkyawa kuma ma'abociya addini, saboda faɗar Allah Maɗaukakin Sarki, ka annahunna yaqutu wal marjan, kamar yadda ya zo a cikin Suratul Rahman aya ta 58. Duk wanda ya ga ya tsinci yaƙutu, mai yiwuwa zai tsinci wata dukiya ne ta wani mutum wanda yake ba'ajame ne, ba Balarabe ba. Wanda ya ga ya fitar da yaƙutu daga ƙarƙashin teku ko ƙarƙashin wani kogi ko ƙorama, kuma ya ga yaƙutun da yawa sosai, haƙiƙa zai samu alkhairi mai yawa ko taskoki masu yawa daga hannun wasu sarakuna wanda suke manya-manyan sarakuna ne, wanda suke suna da alaƙa da watan sarauta, babbar sarauta. Manya-manyan yaƙutu ko yaƙutu da yawa ga wanda yake masani ne, to wannan ƙarin ilimi ne gare shi. Wanda yake da sarauta in ya mafarkin yaƙutu, shi kuma wannan yana nuna cewa haƙiƙa sarautar shi za ta kambama. Wanda yake da alaƙa da kasuwanci in ya mafarkin yaƙutu, shi kuma wannan kasuwancin shi zai ci gaba. Assalamu alaikum.